Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Uncle ne kashi na 28 wanda marubuciya Nimslove ta wallafa, ni kuma Autar Arewa na ɗauki nauyin kawo muku shi. Kada dai ku manta da danna mana like. Yawa. Bismillahirrahmanirrahim. A wancan karin mun tsaya a wurin inda ake cewa imani ko da wannan ababe da suka gabata babu wanda ke ganin shi a cikin zuciyar mutane banda Allah, domin shi kaɗai ne ya san abin da yake zuciya ta ƙunsa. Mutane sun san abin da ke zahiri ne kaɗai. Yawwa. Domin haka ana ɗaukan mutum musulmi idan ya yi furuci da shahadar cewa babu wani abin bautawa wani Allah, kuma Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi manzon Allah ne. Idan ya furta wannan shahada, lalle ya zama ɗaya daga cikin musulmai. Yana da haƙƙi kamar dukkanin musulmai, haka kuma dukkan abin da ke hawan musulmi ya hau kansa. Waɗannan abubuwa da ke rataya a kan shi abubuwa ne masu sauƙi kuma ba masu yawa ba. Daga cikinsu akwai sallah. Zai yi ruku'u ga Allah sau biyu da safe. Wannan ruku'un kuwa ganawa ce da Ubangijin shi domin ya nemi rahama da tsarin shi daga dukkan sharri. Gabanin wannan ganawar zai yi arwala, tsaftace gaɓar shi, ko ya yi wanka idan akwai janaba a tare da shi. Sa'annan idan rana ta kau da tsakiya sai ya yi raka'a huɗu, idan kuma inuwar shi ta linka tsayin shi sau biyu sai ya yi raka'a huɗu. Ya kuma yi raka'a huɗu yayin da rana ta faɗi, da dare zai cika sallolin shi da raka'a huɗu. Wannan su ne sallolin da ke wajibi a kan shi. Kowacce ɗaya daga cikinsu ba ta wuce minti 10 ba, ba a kuma ƙayyade su da wani guri na musamman ba. Kowanne mutum wanda dole za a yi ta da shi, ba kuma wani tsani a cikinta tsakanin mutum da Ubangijin shi. Na biyu, a cikin shekara akwai wani wata wanda musulmi yake azumta. A cikin wannan wata yana nisantar abinci da abin sha ko saduwa tsakanin miji da matar shi daga safe har faɗuwar rana. Wannan ko don ya tsarkake zuciyar shi ya kuma fitar da tuɓin shi ya kuma gyara halayen shi. Sa'an nan wannan watan wata ne da ke karantar da musulmi game da haɗuwa akan aikin alkhairi. Na uku, idan dukiyar musulmi ta haura buƙatar shi da ta iyalin shi ta kai wani haddi da shari'a ta ƙayyade, to kuma shekara ba tare da ya buƙace ta ba, yana zama wajibi akan shi ya fitar da wani kaso ƙanƙane 2.5% ya bayar da shi ga mabuƙata talakawa. Abin da zai kawo haɗin kai tsakanin al'umma da riƙe juna. Na huɗu, musulunci ya tanadar wa musulmi haɗuwa na lokaci zuwa lokaci, haɗuwa biyar a kowace rana a lokacin sallah, inda suke daɗa jaddada wa Ubangijinsu bautarsu da buƙatarsu a gare shi a tsayuwarsu gaban shi. Hakan kuma zai sa mai ƙarfi a cikinsu ya kasance yana mai taimakawa wanda ba shi da ƙarfi, masani ya sanar da wanda baya da sani, mawadaci ya taimakawa wanda ba shi da shi. Wannan salloli ko ba su hana mutum gudanar da ayyukan shi na yau da kullum ba, domin ba su ɗaukar lokaci mai yawa. Haka ne kuma musulunci ya tanadar da haɗuwa ta mako a sallar ranar Juma'a da ke wajibi a kan maza, wadda ita ma ba ta ɗaukar fiye da awa guda. Bayan haka akwai haɗuwa sau biyu a shekara a idin layya da na azumi. Waɗannan haɗuwa biyu ko halartar su ba wajibi ne ba, tare da cewa kowacce ɗaya a cikinsu ba ta ɗaukar fiye da awa guda. Sa'an nan a ƙarshe akwai haɗuwa ta shekara a guri na musamman a lokacin ƙayyade wannan haɗuwar wadda ke farali dole dole kenan so ɗaya a rayuwar musulmi idan yana da iko. Haƙiƙa taro ne na karantarwa da fuskantarwa tare da motsa jiki da ƙwalluwa. Wannan taro shine hajji. Waɗannan su ne ibadodi da ke wajaba akan musulmi na asali, yana kuma cikin ibada barin wasu ayyukan ƙayyadaddu waɗanda kuma masu hankali na duniya sun haɗu akan cewa sharri ne, tamkar kisan kai ba da haƙƙi ba, ko ta'adi akan dukiyar mutane, ko zalunci, ko giya, ko riba, ko ƙarya, ko zina, ko ƙarya, ko algush, ko rashin ɗa'a ga iyaye, ko rantsuwa akan ƙarya, Ko shaidar zur da abin da ya yi kama da haka na daga ababen munana wanda dukkan masu hankali sun san cewa sharri ne. Idan musulmi ya gaza bayar da wasu daga cikin ababen da ke wajibi a kan shi ko ya aikata wasu daga cikin ababen da aka hane shi, sa'annan ya tuba ya koma ga Allah ya kuma nemi afuwar shi, ba shakka Allah zai masa afuwa. Idan kuma bai tuba ba, zai ci gaba da kasancewa cikin musulunci tare da cewa shi mai saɓo ne wanda yake cancantar uƙubar Ubangiji ta wani lokaci ba kamar ta kafiri ba. Musulmi zai iya samun kanshi a halin barin wasu hukunce-hukunce na musulunci ba tare da ya yi inkirarin ɗaya daga cikinsu ba, wannan ko ba zai fitar da shi daga da'irar musulunci ba, face dai shi mai saɓo ne. Amma imani baya rarrabuwa, inda mutum zai yi imani da dukkan aƙidu na musulunci sa'annan ya yi inkarin aƙida guda, zai kafirta. Mutum zai iya kasancewa musulmi amma baya da imani, kamar wanda ya shiga cikin wata ƙungiya tare da cewa bai yarda da ƙa'idojinta ba a haƙiƙa, kuma bai gamsu da ingancinta ba. Abin da ke akwai shine akwai kawai ya danganta kanshi gare ta. Sai a ƙarshe ya ce wannan shine addinin musulunci a taƙaice. An ciro wannan hadisi ne daga littafin Sheikh Ali Ɗandawali, Allah ya ji ƙanshi, mai suna Kitab Ta'ariful Ambidini Islam. Wata wahalalliyar ajiyar zuciya ya sauke tare da rintsa idonsa yana mai karanto sunayen Allah tsarkaka a cikin zuciyarsa. A hankali kuma sautin kukanta ya ƙara cika ɗakin ba tare da ya buɗe idanunsa ba, ya ƙara matse hannunta ya ɗaura kafaɗinsa. Jalal kallon abin nasa yi ta gefen ido ba tare da ya kuma cewa komai bai ci gaba da sauran abin da Abu ke faɗa. Ko da cewa Aryan ƙaninka ne, yana da kyau ka mara masa baya akan abin da yake so. Ka fi kowa sanin yarinyar kai ka zo da ita, amma hakan ba yana nufin dole kai ne zaka ba da aurenta ba, kai ma akwai wanda suke da iko da kai. Shiru Abu yana kallon Jalal wanda kansa yake a ƙasa, ya ce da kai nake Muhammad. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ja numfashi ya ce ita tana so ne? Murmushi Abu ya ce ko ba ta so na san ai ba za ta ƙi jininka ba. Daman dalilin da ya sanya na kira ka kenan. Ka dinga ƙarfafa mata gwiwa akan Aryan. Ko da ba ta so, idan ta ga kana so, ina da tabbacin za ta ƙaunace ka, za ta ƙaunaci ɗan uwanka. Ji dai kawai Jallo yake ba tare da ya amsa ma Abu ba, har ya kammala ya ce za ka iya tafiya. Miƙewa yana tafe yana ambatan Allah a zuciyarsa. Yana fita ya kwana zai shige faɗin mami ya ji momi ta yi kiran sunansa. Juya ya yi suka haɗa ido yana kallon ta, ya janye idanunsa yana jiran abin da za ta ce masa. Daga ƙofar faɗin da ta ce zo nan. Tana faɗin hakan ta shige cikin fat ɗinta. Bayan ta ya bi da kallo kamar soko yana tsaye har wasu sakan suka shige. A hankali kuma ya ja jikinsa zuwa fat ɗin mahaifiyar tasa. Zaune ya sami ta saman kujera a one seater. Tana ganinsa ta nuna masa kujerar da ke facing nata ta ce zauna. Babu musu ya zauna idanunsa a kanta. Gyara zama ta yi tare da cewa me Abu Jalal yake maka? Da mamaki ya kalli momi. Bai ce mata komai ba, ƙara haɗa rai ta yi ta ce ba hoto na ce ka zauna kana kallo na ba. Na ce mai mahaifinka ya ce maka? Sauke kansa ya yi ƙasa. Ya gane mai iyayen nan suke nema da shi, wannan ya ce kaza, ita kuma ga abin da take tambaya. Idan wani abu suke buƙata ai yana da kyau su fito fili su gaya masa, amma sai magana suke masa a tafke wacce baya gane inda maganar tasu ya dosa. Numfashi ya sauke kafin ya ware leɓɓansa ya ce babu komai. Da ido ta kafe sa tana so ta gane gaskiyar abin da ya faɗa, amma a yadda ya haɗe ransa ya sa bata fahimci komai ba. Ta ce ba wai ina son na san abin da mahaifinka ya faɗa maka ba ne. Na san akwai sirri tsakanin ɗa da uba, amma za ta iya yiwuwa abin da kake tunani ba haka ba ne, domin na san abin da baka sani ba Muhammad. A kullum ganin ka kake babba akan sauran 'yan uwanka, amma mu muna sama da kai, za mu iya yin abin da ba za ka iya ba. Jinjina mata kai alamar yana fahimtar zancenta. Murmushi ta yi ta ce, daman zan faɗa maka tun safe Jalila ke fama da fever da ciwon kai, ko magani ta ƙi sha. Na yi tunanin gaya wa Abu Jalal sai kuma na fasa, na ce idan ka dawo na faɗa maka. Miƙewa tsaye ba tare da ya ce wani abu ya fice daga faɗin nata. A downstairs ya sami Nihila da Jalila. Jalila na kwance a saman sofa, idanunta rufe, sai Nihila wacce ta sauya channel ɗin daga wacce take kallo zuwa Sunna TV. Bai kalle ta bai ce ke tashe ta, ki ce ta same ni a fat ɗina. Har ya nufi fat ɗinsa ya ji zaman gidan ya dame sa gaba ɗaya. A ransa ya ce yake a ransa a ce yake ya rasa dalilin haka.
Fita ya zuwa compound ɗin gidan, a wajen wasu kujeru ya zauna. Wajen an masa ado da wasu manyan flowers masu kyau sun kewaye kujerun. Zama ya kana ya ɗaura ƙafafunsa a saman ɗaya kujera. A hankali kuma ya fara motsa bakinsa tare da yin bismillah ya fara karanta Suratul Yasin. Bayan sallar isha'i Momi ta shiga faɗin su Jalila ta sami Nihila zaune tana duba littafin physics. Jalila kuma tana kwance tana rawar sanyi, da alama zazzaɓin ne ya tashi. Tana shiga cikin bedroom ɗin ta faɗin tana faɗin, "Bobo bai zo ya duba ta bane?" Nihila ta juya idanun ta ce, "Ai kam ya ce na ce ta je wajensa na kwanta na manta." Juya Momi ta ce, "Kamar ya kin manta baby, bayan kin san cewa duba ta zai yi?" Turo baki ta yi tana shigewa bedroom ta ce, "To Momi, karatu nake lokacin fa." Tana faɗin hakan ta shige bedroom. Momi ta ce, "Shirme dai." Zama ta yi gefen Jalila tana yaye bargon da ta lulluɓa da jikinta da shi. Daga ita sai half vest da wando three quarter. Ta ɗaure dogon gashin kanta da ribbon. Jin jikin da zafi sosai ya sa Momi ta miƙar da ita tsaye tare da faɗin, "Ayya daughter, haka jikin yayi yanzu? Maza je ki wajen uncle ɗinki." Cikin zafin zazzaɓi da shagwaɓa ta langwabar da kanta a saman shoulder ɗin Momi ta ce, "Momi, allura zai mun fa." Rungumo ta Momi ta ce, "A'a, ba zai maki ba tunda baki so." Idanunta ne ya kawo ruwa ta ce, "Momi, haka ranar ma kika ce min." Shafa kanta ta ce, "Idan yayi maki faɗa min, kin ji?" Cike da ƙuruciya ta ɗagawa Momi kai. Guntun hijabin Momi ta saka mata kafin ta ɗauko mata bedroom slippers ta sanya a ƙafarta. Har downstairs Momi ta zo da ita, tana sauka ta haura da Aryan ya fito. Daidai Aryan ya fito daga kicin hannunsa riƙe da cup ɗin tea ya ce, "Momi, jikin ne?" Momi ta miƙa masa hannun Jalila ta ce, "Wallahi fa, please kai ta wajen Bobo ya duba ta." Ba tare da komai ba ya riƙe hannunta don rabon da ta tsaya ya ganta ma ya manta. Juyawa Momi ta yi, shi kuma ya nufi side ɗinsu da ita. Yana tafe ya kalle ta ya ga ta ƙara masa kyau. Idanunsa a wani girma da ta ƙara. Ya ce, "Sweetie, ni kike gudu ko?" Shiru ta yi masa yana jin yadda take ƙoƙarin zame hannunta cikin nasa. Ya ce, "Never mind, za ki daina da zarar mun zama ɗaya." Tana jin sa amma bata fahimtar komai. Sai zazzaɓin da ya fara cin ƙarfinta. Ganin sun kusa isa part ɗin Jalal ya tsaya yana mai ƙara jawo ta zuwa jikinsa kafin ya ƙarasa shigar da ita jikin nasa. Bobo da ke tsaye tun ɗazu ya yi gyaran murya. Ya yi gyaran murya kaɗan. Da sauri Aryan ya sake ta, kana ya shige part ɗinsa. Wani murmushin takaicin halin da ɗan uwan nasa Jalal ya saki. Kafin ya haɗe rai ya kalli Jalila ya ce, "Me kike a nan?" Lokacin har hawaye ya gama wanke mata fuska. Kasa magana ta yi, ganin halin da take ciki yasa shi ma bai takura ta ba. Ya nufi inda take tsaye, jikinta sai rawa yake. Yana zuwa ya sa hannu ya ɗaga ta cak ya nufi cikin part ɗin da ita. Aryan murmushi far fuskar sai shige part ɗinsa saboda burinsa yana gab da cika. Komai zai zo masa cikin ruwan sanyi ba tare da wani wahala ba. A kan three-seater Jalal ya sauke ta yana ajiye ta ya shige cikin bedroom ɗinsa. Kai tsaye wani ɗan ƙaramin ɗaki ya shiga inda yake ajiye kayansa masu mahimmanci. Yana shiga ya ɗauki wata first aid box ya fito daga cikin ɗakin. Wajen fridge ya ƙarasa ya ɗauki fresh milk mai sanyi da kuma Go Fresh. Falon ya dawo tana kwance inda ya same ta, inda ta ɗan ta tura kanta ya zauna. Yana ta miƙe kana ta miƙe tsaye idanunta fal hawaye ta ce, "Uncle, Mommy ta ce kada ka yi min injection." Kallon cikin idanunta ya yi yadda da gaske take maganar. Murmushi ya mata kana ya zare hijab ɗin jikinta ba tare da wani abu ba ya ajiye gefe guda. Limshe idanunta ta yi tana ɗan rufe ƙirjinta. Dariya ce ta suɓuce masa. Baki ta saki tana kallon saboda wani sihirtaccen kyau da ya yi mata. Bata taɓa ganin wannan dariyar ta yi masa kyau ba. Gaba ɗaya ya sauya tamkar ba shi ba. Beauty points ɗinsa duk sun loma kusan rabin kumatunsa su ne. Ko don kar a ga kyansa ya sa baya yin dariya, ta tambaya a ranta. Bayan ya yi dariyar ta wasu sakan ya ce, "Me kike rufewa kuma?" Ƙasa ta yi da kanta wata kunyarsa ta kuma kama ta. Bata yi tunanin ya fahimci abin da take ba. Ƙasa ya yi da muryarsa daidai kunnenta ya ce, "Uncle ne fa." "Kina ƙwaila? Kike tunanin za a ga wani abu?" Turo baki tai tana kai hannunta samar ƙirjinsa ta ɗan dake sa kaɗan ta ce, "Uhum." Gefe ya da kanta ya tura sa a ƙirjinsa yana mai ƙara hura mata iska kaɗan kaɗan cikin kunnuwanta kafin ya ce, "Ina ke miki ciwo?"
Ƙara shigar da fuskar ta cikin faffaɗan ƙirjinsa ta ce, "Mara na ke mun ciwo." Lips ɗinsa ya ɗan tura saman forehead ɗinta yana ƙara kwantar da ita ya ce, "Sorry ‘yan matan uncle." Kafin ta yi magana ta ji saukar allura a jikinta. Yana sakawa ya zare. Ihu ta fasa tare da saurin ƙanƙame sa ta shiga kuka kamar yarinya. Wani killer smiling ya saki yana rungumo ta sosai a jikinsa yana shafa kanta ya ce, "Sorry uncle ne ko?" Kai ta ɗaga masa tana ƙara sautin kukanta. Kansa ya ɗaura a shoulder ɗinta ya ce, "Oya shiru. An kirama idan baki yafe ba." Kamar jira take ta shiga cizon sa a ƙirjinsa. Duk inda ta sa baki ta ciza sai ya lumshe idonsa saboda zafi. Ita tsakaninta da Allah ramawa take. Sai da ta gaji dan kanta ta rabu da shi. Kanta ya ɗaga ya kalli yadda fuskarta ta yi caɓe-caɓe da hawaye ya ce, "Kin rama?" Kai ta ɗaga masa, haɗe fuska ya ce, "Ban san haka." Kamar za ta yi wani kukan ta ce, "Fafifa." Ɗauke kansa ya ƙara yi ya shigar da ita cikinsa saboda yadda jikinta ya ɗauki zafi sosai da kuma yadda ya ga tana ware hannayensa tana shigewa jikinsa. Ya sa ya ware duka hannayensa, tana ganin haka ta shige cikin jikinsa, shi kuma ya maida hannuwansa samanta. Shiru gaba ɗaya suka yi kowa da abin da yake ransa. Sai ya sauke numfashi ya ce, "Yaya kike wankan tsarki?" Idanunsa a lumshe ta ce, "Mene ya tsarki?" Waro idanunsa ya cike da mamaki kafin ya ce, "Okay, muna da shika-shikan musulunci guda biyar, kuma a cikinsa aka yi maganar sallah, ita kuma sallah ba ta yiwuwa sai da tsarki." Bacci na fuskarta ta ce, Su waye biyar ɗin?" Limshe idanunsa yana ja baya kaɗan ya kwanta jikin kujerar, shi ma ya ce, "Shika-shikan musulunci su ne." Yauwa, a nan dai ya mata bayanin rukunnan musulunci guda biyar. Yana cikin yi mata bayanin ta yi lamo a jikinsa tana sauraron da daɗin muryarsa da ke fita a hankali cike da natsuwa, kamala, addini da haiba. Numfashi ya sauke kafin ya ce, "Je ki kwanta." Turo baki ta ce, "To baka faɗa min yadda ake yin tsarki ba." Hancin ta ya ja ya ce, "Ni ban iya ba to." Duk da baccin da yake cin ta bai hana ta yi dariya ba. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Allah uncle ka iya, ai komai kai ka iya, kafi kowa." Bai ce mata komai ba sai lips ɗinta da ya tsorawa idanu yana kallon yadda ta yi ta ji kasu da yawu sai motsawa suke a hankali. Sauke kan sai ya ce, "A taƙaice tsarki kashi biyu ne. Hadasi da kabasi, amma zan yi maki bayanin yadda zai fi, hope za ki fahimta." Kanta da ke saman ƙirjinsa ta ɗaga mai alamar eh, shafa sumar kanta ya yi shi ma ya ce, "Good." Kana ya yi shiru yana tunanin irin doguwar maganar da zai yi a wannan daren. Ajiyar zuciya sauke kafin ya ɗora da faɗin ma'anar tsarki. A nan ya yi mata bayanin ma'anar tsarki na bayyane. Ma'anar da tsarki na zahiri da tsarkin kari da tsarkin dauɗa. Sannan ya kora mata da bayanin yadda ake yin arwalla da yadda mutum zai tsarkake kafin ya yi arwalla. Numfashi ya sauke bayan ya gama dukkanin bayanin akan tsarki. A hankali kuma ya leƙa fuskarta, murmushi ya sake saboda fararen idanunta da ya hango suna juyawa alamar dai tana fahimtar zancensa. Gyara kwanciyarta ya a saman kujera kafin ya lumshe idanunsa yana sauraron bugun zuciyarsa da ke fita da sauri da sauri.